Kun rosa musu addinin Kirista gaba ɗaya. Idan kun tabbatar ma Kiristoci da ƙaryarsu ta Good Friday da Easter Monday, kun rosa musu addininsu na Kiristanci gaba ɗaya. Idan kuka tabbatar ma Kiristoci da ƙaryarsu ta Good Friday da Easter Monday, kun rosa musu addinin nasu na Kiristanci gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, yau ne Kiristoci suke bikin tunawa da tsire da rataye Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suna kiran wannan rana da Turanci Good Friday, Aljuma'atul Azima, wai babbar Juma'a. Suna kuma kiranta ranar baƙin ciki, suna kiranta rana mai tsarki. Sun dai zana mata, sun naɗa mata sunaye daban-daban, wanda kuma labari ne aka ba su. Duk abin da ke cikin Bible na magana cewa an kama Annabi Isa, an zartar da hukuncin kisa a kan shi, an kuma kashe shi, an rataye shi, an kuma binne shi, duk labari ne Yahudawa suka ba Kiristoci. Babu wani Kirista da ya shaidi kama Annabi Isa da Yahudawa suka yi, ko da Yahudawa suka ce sun yi. Ba wani Kirista da ya halarci kotun da aka zartar da hukunci a kan shi. Ba ma wani Kirista jiya da yau da a gaban shi aka tsire aka rataye Annabi Isa. Wallahi babu wani Kirista da ya ga wannan. Kawai ƙarya Yahudawa ce. Sun gaya masu an kama Annabi Isa, an je wani gida a matsayin kotu, an zartar masa da hukuncin kisa. Kafin hukuncin kisa an azabtar da shi, an wahalar da shi, an azabtar da shi, sannan an kashe shi, sannan kuma an yi hangin ɗin shi, an rataye shi, an tsire shi. Duk wannan labari jiya da yau gaya ma kowa, ba wani Kirista ne san wannan labari. Ƙarya Yahudawa ce suka zo suka gaya ma Kiristoci. Shi kenan Kiristoci suka ɗauka, suka dinga bikin wannan rana ta tsira Annabi Isa. Sai kuma bikin da Yahuda suke yi a Good Friday, a Easter Monday. Good Friday asali Kiristoci suka fare ta. Easter Monday dama ta Yahudawa ce. Kiristoci suka tattaro, suka harhaɗo, suka haɗa wuri guda, suka mai da su ranakun buki, ranakun tunawa da mutu Annabi Isa da dawowarsa. Ko saboda tsaba ƙaryar Kiristoci suka ce wai Annabi Isa ya sadaukar da kanshi ne, an kashe shi domin Allah ya yafe ma mutane zunubinsu na farko. Wai Annabi Adam da Hawwa'u sun yi zunubi, wanda wannan zunubi ya shafi dukkanin zuriyarsu. To wai dan Allah ya yafe wannan zunubi, Annabi Isa ya sadaukar da kanshi, aka azabtar da shi, aka hukuntar da shi, aka rataye shi, aka kashe shi, aka binne shi. Wai dan Allah ya yafe wannan laifi. Kuma kai musulmi, ai ka san wannan magana ƙarya ce. Domin tuni Allah ya gaya mana laifin da Annabi Adam ya yi, shi da matarsa, na cin itace da Allah ce kada su ci, Allah ya ce ya yafe wannan laifin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Allah madaukakin sarki ya sama ya je homa Annabi Adam addu'ar da zai yi Allah ya gafarta mashi. Yayi wannan addu'a kuma Allah ka bai tuba shi, kuma Allah ya yafe mashi. Da ka laifi ne wanda tun Allah ya yafe shi. Wannan kalmomi, wa'annan kalmomi da Allah ya sa Annabi Adam ya furta su, yayi addu'a da su, su ne qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan ita ce addu'ar da Allah ya sa Annabi Adam yayi. Shi da matarsa su biyu suka ce, ya Ubangiji, mun zalunci kanmu da cin wannan itace da ka hana mu ci, In baka gafarta mana ba, ka ji kanmu, za mu kasance cikin masu hasara. Shi kenan, sai Allah ya gafarta musu. A shi kaga ƙarya ce ba Yahuda ya zo ya shirya cewa wai Annabi Adam laifin da Annabi Isa, wai laifin da 'yan Adam suka yi shi yasa ya sadaukar da rayuwar shi, aka kashe shi, aka rataye shi. To sannan kuma in banda jahilcin Kiristoci da wautarsu da daƙiƙancin Kirista da zaman Kirista dolo, bai da fahimta, bai da ganewa, Kirista ya zama kamar raƙumi da ake ja. In banda aka a ce Allah ko ɗan Allah an yi hangin ɗin shi, an rataye shi, ina Allah yake da zai bari a maɗan shi irin wannan walakanci, a kama shi, a azabtar da shi, sannan a kashe shi, sannan kuma a rataye shi, a ce yau ga ɗan Allah ko Allah an yi hangin ɗin shi, an buga ƙusoshi ga hannun shi, an buga ƙusoshi ga ƙafafun shi? Wannan ya cancanta zama Allah? Wannan ya cancanta zama ɗan Allah? To ina hankalinku Kiristoci? Ina wayonku? Duk da ba hankalin ba wayau, domin da akwai hankali da wayau, da Kirista ya gano lallai wannan da aka yi hangin ɗin shi, wannan da aka tsire aka rataye, ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne. Bai yiwu a walakanta Allah irin wannan walakanci, a ce an ɗauko guduma da ƙusoshi an bubbuga mai su a hannu, an bubbuga mai su a ƙawahu, ya kasa ceton kanshi. In ɗan Allah ne, Allah ya kasa ceton ɗan shi. To ina hankalinku? Da haka wannan ya tabbata lallai Kiristoci batattu ne, jahilai ne. Da haka Allah ya umarce mu, mu musulmi, a cikin sallolinmu mu dinga ce ma Allah: ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka tabbatar da mu ga tafarki madaidaici, shine musulunci. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin da kai ni'ima, tafarkin mutane da kai ni'ima akan su, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, daga cikin annaba da siddiqai da shahidai da salihai. Dama dukkaninsu addinin musulunci suka yi. To ya Allah, ka tabbatar da mu akan wannan addini na musulunci, addinin annabawa, addinin siddiƙai, addinin shahidai, addinin salihai, wanda shine addinin Allah jiya da yau. Ba a taɓa wani addini da suna wanda ba na musulunci ba. Addinin annabawa duka musulunci ne, addinin siddiƙai duka musulunci ne, addinin shahidai duka musulunci ne, addinin salihai duka musulunci ne. Musulunci shine addinin Allah jiya da yau. Ba a taɓa wani addini da sunan Kiristanci ba, ba a taɓa wani addini da sunan Yahudanci ba. Addini jiya da yau, addinin Allah dai sunan shi musulunci, kamar yadda Allah ya ce: inna dina inda Allahil islam. To bayan Allah ya umarce mu da mu yi addu'a, mu kankan da kai, mu roƙi Allah a kullun so 17, dare da yini, mu ce ma Allah tabbatar da mu akan musulunci, tabarkin musulunci ka tabbatar da mu akan shi, ba tabarkin wanda kai hushi akan su ba, su ne Yahudawa, ba kuma tabarkin batattu jahilai, su ne Kiristoci. Daga yan musulmi, kun ji a gurguje, wannan shine asalin bukukuwan Good Friday, tunawa da rataye da tsire Annabi Isa, wanda kuma Alkur'ani ya gaya mana ƙarya ne. Kuma abin da zai baka mamaki, ya tabbata maka da jahilcin Kiristoci, da Allah ya faɗi cewa sun ce an rataye an tsira Annabi Isa, ba Kiristoci Allah ya ce ba, don Kiristoci ba su faɗi wannan magana ba, don ba su santa ba, ba su da labarinta. Da Allah ya tashi faɗi, sai ya faɗi cewa Yahudawa ne suka faɗi wannan magana. Ka je ka ɗauko Suratul Nisa'i, ka ga yadda Allah ya fara magana kan Yahudawa, irin ayyukansu na ta'addanci, kashe annabawa, saba ma Allah, kangare ma Ubangiji. Da cikin ayyukan nasu na ta'addanci sai Allah ya ce wa qaulihim, da cewar da suka yi, wato su Yahudawa, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, mu mun kashe Masihu Isa dan Maryam, Rasulullah, manzon Allah. Kaga akwai alamar wato ta'addanci da reni ga Allah. Mun kashe Isa dan Maryam, manzon Allah.
Kenan Allah duk abin za ka yi ka yi, saboda tsabar kangara ta Yahudawa. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Ƙarya suka yi, ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba. Walakin shubbiha lahum, wani ne aka kamanta shi da kamannin Annabi Isa, suka gan shi, suka kama, suka azabtar, suka kashe, suka rataye, ƙarshe suka sauka suka binne shi. Ba shi Annabi Isa ba ne, kamanta musu wani aka yi wanda suka ga kamar shi ne. Don haka Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Sai daga ba suka da suna ce kai, wannan fa ba shi ba ne, amma dai kuma ga kamannu kamar shi, amma dai kai ba shi ba ne. To shi Allah ya ce wanda suka yi sabanin nan suna cikin shakku, su kansu yin shakku cewa lalle ba Annabi Isa ba ne. Malahum bihi min ilm, ba su da ilimi cewa shine, illa ittiba'a dhann, sai zato. Sannan Allah ya ƙara ta'akidi ya ce wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba kan yaqini, su kansu ba su da yaqini sun kashe shi. Bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi zuwa wurin shi. Nan take Allah ya daga Annabi Isa ya je sama. Maganar da muke yana sama, lokaci kuma zai dawo. Bar rafa'ahu Allahu ilai wa kana Allahu azizan hakima. Allah madauki sarki mabuwayi ne, shi yasa yayi wannan aiki ya kare Annabi Isa. Ba su same shi ba, ba su kama shi ba, ba su azabtar da shi ba, ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba. Sai ma Allah ya ɗaga shi mai da shi wurin shi kuma sama, saboda shi Allah mabuwayi ne mai hikima. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo fasara wannan aya a cikin muhimmin littafinsa mai suna Aljawabu Sahih fi man baddala dinal Masih. An ce a duniya ba a yi littafi da ya tona asirin Kiristoci ba, ya bayyana jahilcinsu da wautarsu, ya ɓata addininsu irin wannan littafi, Aljawabu Sahih fi man baddala dinal Masih. Sunan littafin kenan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Saboda muhimmancin littafin an fassara shi, an tarjama shi da yaruka daban-daban don ya yaɗu ko'ina a duniya. Ba yadda Kiristoci ba su yi ba su ga cewa sun halaka littafin, sun hana shigowar littafin hannun musulmi, sun hana ya kai ga Kiristoci, saboda irin yadda ya fallasa su, ya tona asirinsu, ya nuna jahilcinsu. To a cikin yake cewa in muka duba da Allah ya ce wa qaulihim inna qatalna al-masih, ya ce ya jingina wannan magana ne ga Yahudawa, su suka faɗe ta, ya kuma zarge su, ya yi tir da su, ya nuna illar ƙaryarsu da illar mummunan maganarsu. Sai Sheikhul Islam Taymiyya ya ce bai ambaci Kiristoci ba a cikin ayat, dan Kiristoci ba san maganar kashe Annabi Isa ba, ba su da labarin rataye shi ba, wanda kuma ya halarci lokacin da aka ce an yi haka. Duk labarai ne na ƙarya Yahuda suka gaya masu, su kuma suka kama suka hau. Ko da hawariyawa waɗanda Annabi Isa su ne mataimakan shi, su ne sahabban shi, suke taimakon shi, suke ba shi kariya a lokacin, ba wanda ya isa ya je wannan wuri da aka ce an kashe Annabi Isa, balle ya shaidi cewa ƙarya ce, ya zo ya gama Kiristoci cewa ƙarya ce. Duk cikin hawariyawa ba ma wanda yake wurin. Yahudawa ne kawai suka kitsa ƙaryarsu, suka shirya ta, suka zo suka faɗi cewa sun kashe Annabi Isa. Kuma don wauta Kiristoci suka zo suka yadda. To babban makasudi, yan uwa, ba ba ku labarin Kiristoci ba, ba ba ku labarin Good Friday ba, ba ba ku labarin asalin Good Friday ba, ba ba ku labarin Easter Monday ba, ba shi ne makasudi ba. Makasudi jan kunnen ku da ya maku kashedi. Ku musulmi, kashedin ku da ce Kirista, ka ce ma Kirista "Happy Good Friday" ko "Happy Easter Monday". In kai haka, ka ƙaryatar da abin da Allah ya faɗi, ka yarda da ƙaryarsu, da haka za ka iya zama kafiri arne. Abin da Allah ya ce ba a yi ba, ka ce an yi. Wani suka ce an yi, ka ce an gaishe ku, barka ku da arziki. Me sunanka? In dai ka san me ka faɗa, ka kuma san me ka kudurce. Sannan ba a taimakon Kirista a wa'annan bukukuwa, don bukukuwa ne na kafirci. Ba za ka aika mai da saƙon taya murna ba, ba za ka taimaka mai da kuɗi ko raguna ko shanu, kai ba za ka taimaka mai da kayan sayarwa ba, ba za ka yi tarayyar mota tare da shi ba, Ko da kabu kabu, dan kabu kabu bai halatta ya ɗauki Kirista a irin wannan rana ya kai shi coci, ko ranar Litinin mai zuwa ya kai shi coci. Haka mai keke napep, haka tafiye-tafiye na gari da gari, haka sai musu da kaya wanda za su ɗinke-ɗinke, ko kayan ciye-ciye da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, duk abin da dai Kirista zai amfani da shi a irin yau, ɗan kasuwa bai halatta ya sai mashi. Haka ranar Monday da duk wasu bukukuwa na Kiristoci. Wannan shine makasudin wannan. Haka musulmi, ku shiga hattarar ku, ku san cewa kun yi imani da Allah shine ubangijinku, kun yi imani da Annabi Muhammadu shine annabinku, kun yi imani da cewa musulunci shine addininku. Da haka ba abin da ya gano ku da bukukuwan Good Friday, Easter Monday, balantana ranar Kirsimati. Allah sa mu gane, Allah sa mu riƙe addinin mu, Allah sa mu yi gaba, mu yi kiyayya da duk wani addini wanda ba musulunci ba. Wa kuma ila salatikum yarhamukum.